Jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nigcomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu
Masu kallon mu, sharhin jaridu kenan. Barkamu da dawowa da wani lokaci inda muka shiga zagaye na biyu, wato tattauna da bako, inda yau shirin ya karɓi bakoncin Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masani na kan tattalin arziki kuma ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa a gefe guda kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Ranka da barka da shigowa cikin shirin.
Barka dai.
Na'am, to alhamdulillah. Bari mu fara da karin kumallo cikin shirin dangane da labarin da ya kare dukkanin jaridun ƙasar nan dangane da hauhawan farashin man fetur, inda ake ganin cewa zai shafi dukkanin bangarori na rayuwa sakamakon rikicin nan na ƙasar wato a Amurka da ita Isra'ila akan ƙasar Iran, wadda ake ganin cewar kamar gwamnati bata shirya da wanda tuni shi ma Aliko Dangote har ya kara litar man sa ya koma farashi 1,175. Shin me za ka iya cewa kan wannan al'amari?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko za mu gode wa Allah da ya ba mu lafiya da kuma zaman lafiya da kuma abin da za mu yi wanda za mu taimaka wa rayuwarmu, wayanda 'yan uwanmu da ba su da lafiya kuma muna roƙon Allah Ubangiji ya ba su. Wato farashin mai da ya tashi a duniya sakamakon faɗan da ake yi a ƙasashen Middle East, wato Gabas ta Tsakiya, wanda ƙasar America da Israel suka afkawa ƙasar Iran da yaƙi. To kuma waɗannan ƙasashen dama su suke da waɗannan albarkatun mai a duniya wanda ya fi na kowane ɓangare a duniya. Suna da shi kuma suna amfana da shi, shine ma ƙarfin arzikinsu gaba ɗaya, wanda tuni tun shekara 20 baya masana tattalin arziki da masu harsashe sun gaya musu cewa su canza abin da zai dinga kawo musu kuɗi, domin ita mai tana gab da ta zama tarihi, ba da ita ake yayi ba.
Kamar yadda kakanninmu suka dinga amfani da wuri, yau an wayi gari in ka tara wuri ko nawa ne baya amfani, sai dai a ce maka wuri ya zama kamar kalma ne, wasu ma ba san cewa an yi amfani da shi a matsayin cinikayya ba.
Ƙwarai da gaske.
To, bari in zo kan maganan ka daidai. Watan abin da ya sa mai ya tashi a Najeriya, mutane za su ce, to yaya mu muke da mai kuma ba saya muke yi a waje ba? Yaya mu kuma muna da kamfani irin ta Dangote da take tacewa, mu kuma muna tsaya da tsada, har tuni ma an kakkara a kuɗi? Wato abin da ke faruwa shine manmu, watan mun ba da ita jingina, mun ka karɓi rance wato a hanayen tura, saboda sun san irin waɗannan a lokacin ya zo mu shiga waɗannan wahala. Za a yi mamaki a ce a Dangote yana tacewa kuma mu muna samun wahala. Wato shi karan kan Dangote kashi 70 na mansa yana saya a waje ne. To in ya zo da su gida ya tace, dole kaga sai ya fidda ribansa da sauransu kafin ya sayar. A haka ma yana tausayawa, baya son abin ya tsawwala sosai. Wanda ake bashi a cikin gidan kaɗan ne, tunda mu an ɗauki mutum ne yake da gida da yawa, sai ya ce ya karɓi rance, ya ba da takardun gidan ma wani. To ba shi da iko ya dinga ƙara kuɗin yan haya, domin wanda suke ciki suna ƙarƙashin kulawan wancan ne. To abin da muka tsinci kanmu a ciki kenan. Da ba don irin waɗancan rancen da marigayi shugaba Buhari ya karɓa da kuma wannan gwamnati da ke ci suka karɓa, to shine duk yake wannan matsalolin. Dama an ka karɓi irin wannan, kai ajiye abin da zai zo magance irin waɗannan. Kaga da dole ne a ce da subsidy yanzu in ma za a dawo da ita temporary, a dawo da ita temporary, domin in ba haka ba harsashe na kaiwa za a sayi mai 2,000 lita ɗaya. To in ba an dawo an ce to a yi subsidy, tunda waɗannan kuɗin a ce to bari mu yi subsidy na wata 6, saboda a samu irin su Dangote da sauransu a rage musu, kada su yi asara, su ma su tausaya, sai a samu a manya dawo ko da 700 ko 800, a ce ko da na wata 6. Amma in an ce za a tafiya haka, ba fata muke yi ba, man nan sai ya kai 2,000 lita, ba ma fatan haka. Yanzu in ka je talaka masu shiga tasha, ga hidiman sallah ya zo, da yake wasu ɗan union da wasu masu motocin sufuri ba su da tausayi. Tun da mai ya karu wancan lokacin suka ƙara kuɗi ba su rage ba, mai ya dinga raguwa ba su rage ba. Yanzu da an ƙara, yanzu zaka ji sun ƙara, kuma su in sun tafi ba sa dawowa. Kuma wa'annan mutane ne fa masu zagin shugabanni, su ce shugabanni ba su da adalci, shugabanni ba su da tausayi. An baka mota ka je tasha ka ɗibi, misali ka ce nan zuwa Kaduna, inda kana cajin 5,000, sai mai ya dawo, lokacin mai yana 1,000 da wani abu, sai mai ya dawo 800, 900, kaga sai ka dawo 3,000 ko 3,500. A'a, sai ka bar shi a 5,000 ɗin kawai. Ana ƙarawa kuma sai ka sake ƙarawa mutane. Mutum na tafiya kamar Jos misali, yana biyan 7,000, da mai ya hau, da ya zo ya sauka 800, 700, maimakon ka dawo da shi 5,000 ko 4,000, sai ka bar shi a 7,000 ɗin. Yanzu nan da aka ƙara za ka ga sun sake ƙarawa. Wannan rashin tausayi ne kuma da rashin jinkai. Waɗannan abubuwan da ke faruwa na wannan yaƙi da sauransu da Amerika ta tsokano domin ta ga bayan wata ƙasa, domin a duniya babu ƙasa da take zalunci, Majalisar Ɗinkin Duniya tana ganin ta irin a Amerika. Shugaban ƙasa, mutane na son shugaban ƙasan su fa, suka je suka sace shi. Duk dokokin duniya sun sabawa, suka sace shi, suka je suka ajiye shi, suka kai shi, za su kai shi kotu. A Iran tana zaman zamanta, suka kai mata hari, ba ta tsokani kowa, ba ta tsokane su ba. To ba tun da ba shi ka tambaye ni ba, bari da kai shi maganan mai din. Duk abin da za a yi yanzu, da mu koma dai ga ita gwamnati, tun da uba ne. Idan kana mai gida a gida, bala'i ya zo, to sai ka nima 'yan gidan da suke ƙarƙashin ka sauƙi. Sauƙi shine kawai ko da temporary ne, ba permanent ba, a yi doka a ce to an maida subsidy na wata 6 domin mutane 'yan ƙasa su samu sauƙi. Yanzu da ya kawo subsidy, ya ba da izini aka shigo da abinci, duk da manoma suna kokawa, ba mu ji daɗi ba, manoma suna kokawa su sai tsada tsada taki, su zo su sai da abincin da suka noma da sauƙi. Amma mafi yawa ƙasa, 'yan ƙasa kashi 80 sun yi murna. Sai dai ka ce baka da kuɗin sai, amma ba za ka ce ba abinci ba, kuma ya yi sauƙi. To haka da sai a ce to yanzu wannan harkar mai a kawo sauƙi wa mutane, sai a je a nemo abin da za a samu shine Tun da yanzu yana 1,000 da wani abu, kafin ya je 2,000 na sai ku yi maza maza ku ce to yanzu subsidy an dawo da shi na wata 6. Daga yau mai gwamnati ta fita ta faɗa kawai duk gidan man da ya sayar ƙasa da 500, a sama da 500, za a hukunta shi. Mai ya dawo naira 500 sai an gama waɗannan bala'in da ya afkawa ƙasashen da suke faɗa, sai an gama abin ya dawo da sauƙi kafin a dawo inda su faɗa. Kada su ce wai sun yi subsidy kawai ba su sa price control ba, su sa masa iyaka. Lita Ƙayyade lita kada ya wuce naira 500, kuma daga nan har zuwa watan 9 ko watan 10.
Su ƙayyade.
To sun taimaka wa mutane. Mu ba za mu ji a jikinmu ba, gwamnati ma ba za ta ji a jikinta ba, domin za ta samu kyakkyawan addu'a. Amma in ta bari haka aka samu 'yan kazargi kamar shi wannan ministan wutan lantarki wanda bai da tausayi, a samu irin su ne su ce a ai saboda kasan za ta samu kuɗi a lafta wa mutane. To ba za ta samu kuɗi. Yanzu gwamnati ba riba take yi ba fa, asara take. Masu yin riba su ne su Dangote, masu kamfanin kansu su ne za su yi riba a wannan yaƙin. Amma ita karan kan gwamnati, yadda na faɗa cewa an jinginar, to jinginar wannan shine za a yi ta shan wannan wahala. A samu mu 'yan ƙasa a taimaka mana, kuma 'yan kasuwa kada su yi amfani da wannan dama su wahal da mutane, su ƙara komai ya sake tashi. A halin da ake cikin nan, da ƙyar wani yake samu ya ci sau ɗaya, da ƙyar. In ba su sani ba su sani, mu da Allah ya yi mu 'yan ƙauye ne, mun san abin da iyayenmu da 'yan uwanmu suke ciki. Wallahi da ƙyar suke samu su ci. Ai su sun daɗe a azumi, ba watan Ramadan ba, sun daɗe suna azumi saboda babu ma yadda za ka yi ka ci abinci, duk da saukin abinci amma babu kuɗi. Idan aka ce babu kuɗi, to mutane wahala suke sha, domin sai da kuɗi za ka saya. To in ba kuɗi ya za su yi? Dole su dinga wahala. Amma yanzu muna roƙo ne, ni ba na bin sahun mutane da ke la'antan gwamnati ko a ce kaza. Muna roƙon gwamnati ta taimaka, ta tausaya, ta sa wannan abu ya sauko, ta taimaki mutane domin mutane su samu su sarara.
Na ba ga wannan, mukalli badakalar da yake faruwa wadda majalisar dattawa za ta gayyaci Kyari da kuma su Dr. Bala Wunti da wasu mutane kan wato zargin gibin kuɗi har naira tiriliyan 210 a kamfanin mai na NNPCL.
Waton na ga wannan labarin, kuma na ji Sanata Wadada dattijon nan yana magana a kai, kuma ya dawo ya ce mutane ba su fahimci abin da ainihi ya faɗa ba. Ba ya ce ana zargi sun kwashe ba ne, ana zargi ne su zo su yi bayani wa mutane akan wannan kuɗin, ya ina ya tafi kuma me aka yi da shi. Wannan kuɗi ya wuce Eh, wannan kuɗi ya wuce hankali, ya wuce kuɗin da muke da yake reserve namu na duniya.
Ya ce gibi ne.
Wannan kuɗi ya wuce shi. Wannan kuɗi in yana nan aka kawo aka sa shi a ƙasar nan, ba ƙasar da za ta kai mu arziki in wannan kuɗin yana nan. Amma in ba yadda za a yi a zo a faɗa mana wannan figure, wanda Gudaje Kazaure ya taɓa faɗan irin wannan, aka mai da shi mahaukaci, wasu suka mai da cewa bai ma san kuɗi ba.
Gaskiya ne.
To idan mutum ya zo ya faɗi irin wannan, sanata ya faɗi irin wannan, kuma sanata dai wanda ya san harkan kuɗi, kuma ci shugaban kwamitin harkan kuɗin ne, ya zo ya faɗi irin waɗannan, a samu a bincika kowaye kowaye, in yana da hannu a hukunta shi. A samu a bincika yaya kuɗin suka je, ina suka ɓata suka tafi. Ai ba irin wannan kuɗin ba, Federal Inland Revenue wanda aka canza mata suna, a bincika. Za ka ji mutum kowa yana son ya aiki a Federal Inland Revenue, kowa yana son ya aiki a NNPC, kowa yana son ya aiki a CBN, kowa yana son ya aiki a custom. Amma an bar dan Malam Audu ya je ya karantar, tunda gurin ba kuɗi, ba cin hanci, kuɗin alli zai karɓa? Babu. An bar yaro zai tafi police, wanda zai je sadakar da rayuwarsa ne fa, iyayensa na kashe kuɗi domin ya tafi. To ba wannan ka tambaye ni ba, in dawo kan wancan. Wannan kuɗin ya wuce hankali. Dole ne idan majalisa ta yi bincike, dole ne shugaban ƙasa ya hukunta waɗanda suke da hannu a kai. Idan za a yi wa Emefiele, ban ga dalilin da za a bar waɗannan ba. Idan ko za a yi wa Emefiele bita da kulle, a binciko duk abubuwan da ya yi na rashin gaskiya, a kai shi gaban kotu da zargi, to wa'annan ma idan ya tabbata haka ne, ko da bai kai wannan yawan kuɗin ba, to ya kamata a hukunta su, a yi musu ɗaurin rai da rai, In wanda za a harbe a drone ne, a harbe a drone, kowa ya gani, domin abin da suka yi ya fi abin da su Bello Turji suka yi. Kila ma su suka yi contributing wa'annan suka tafi da makami, domin ka sace abin da za su samu ba sai su je su tsare mutane ba. Duk mutumin da ya ɗauki waɗannan kuɗi, to ɓarnansa ya fi na su Bello Turji, ɓarnansa ya fi na su Shekau, ɓarnansa ya fi na su IPOB. Dole ne a hukunta shi kuma a fili, kuma ya zama darasi. Duk abin da ya mallaka a duniya, a duniyan nan gaba ɗaya a ƙwace. Duk abin da ya mallaka a ƙwace, kuma a bindige shi a fili, domin ba mutumin da zai je ya kai ƙasan nan ga halaka. Tiriliyon 210, gagara kirge sau 210, wanda abin da Amerika ta karɓa ta samu take yaƙi a Qatar da Saudiya kenan. Irin kuɗin da aka ba su kenan. Ta yi broke kafin tana son ta yi yaƙi, amma ba ta son ta taba kuɗinta. Shine ta je ta to in mutum yana da wannan kuɗi, ƙasa tana da wannan kuɗin, ba wanda zai kai ko a harkar me aka zuba wannan kuɗi. Wallahi tallahi, ko a harkar mai azumi nake yi, wallahi tallahi abin sai ya farfada.
Na'am, to baya ga wannan, mu leƙa mu kalli jihar ta Bauchi, inda kwanakin baya aka ta samu a bullan 'yan bindiga da wasu ƙananan hukumomi wanda suka ta shiga cikin wani tasko, har da aka ta samu 'yan gudun hijira. Zuwa yanzu ina labarin harkar tsaro da shi mai girma gwamna kullum yake ƙoƙarin faɗi tashi domin ganin cewa an samar a jihar ta Bauchi?
Wato mai girma gwamna abin da ya yi sai dai mu ce Allah ya saka masa da alheri. Wato ɗaukan mataki da gaggawa da kuma nuna a fili, ya ce in su 'yan iska ne to ba su samu gurin zama ba, sun kama tutarsu to sun kafa kabarinsu ne a gurin. Kuma da gaske yake yi. Tun daga ranan suka sake zuwa suka je Fali, akwai wani ƙauye da muke kira Fali, suka je suka, amma ba su sake sace kowa ba. Kuma an ɗauki matakai da gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha, kuma in Allah ya yarda wa'annan la'anannu fitinannu 'yan ina ga kisa ba su samu gurin zama ba, ba a Bauchi ba ma, a Najeriya gaba ɗaya. Inda gwamnoni za su tashi da zafi kamar yadda mai girma gwamnan jihar Bauchi ya tashi da zafi, ya nuna damuwansa kuma ya ɗauki mataki, kuma in Allah ya yarda ba za su samu gurin zama ba, ba a ma Bauchi ba ma, a Najeriya gaba ɗaya. Yanzu sai mu yaba wa jami'an tsaro. Da 'yan kato da gora ne suka je suke fatattakansu, har mai girma gwamna ya ce ba abin da muke buƙata a bamu kayan aiki. Amma yanzu da sojoji suka je a ƙauyen da ake kira Mansur, yanzu an kore su a gurin.
Can wajajen Digare kenan.
An kore su a gurin. Sojoji na mallake da gurin, mutanen garin ma sun fara komawa. Amma akwai ƙauyuka yanzu abin tausayi, jiya ina hira da wani, wallahi tun da abin ya faru ba wanda ya ba su ko suga ko gurin kwana, sai makwabta. Kuma makwabtan nan da suka je suka same su, su ma talaka ne.
Subhanallah.
A cikin azumin nan ya ce sai dai su dafa doya su yi suhur da shi, su yi buɗe baki da shi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Kuma mutane ne da yawa. Mutumin da ko local headquarter local government bai taba zuwa ba, ka zo ka kashe shi, ka kona shi, ka kashe, ka kwashe masa guri. Yan iska la'anannu, mutanen banza, da masu goyon bayansu, da masu ɗaure musu gindi, da masu so abin ya ci gaba saboda siyasa, Ubangiji abin da suke mana, Ubangiji ka mayar kansu. Abin ya dawo kansu. Domin duk mutumin da zai je ya ga mutanen nan ya dinga ce a ba su kuɗi, to Ubangiji Allah sa abin da suka yi suke mana, Ubangiji Allah sa su masa. In yana da kyau, mutumin da zai je ya ɗauki ɗan uwanka, ya je ya ɗauki yar uwarka, ya yi mata fyaɗe, ya karɓi kuɗin mijinta, su sai da gidaje. Yanzu wani da nake gani a Zamfara, sun sai da komai ma sun rasa me za su yi, amma kuna ta sai su ba ku kuɗi. Kuma sai na ji wani wai yana cewa gwamnati ya kamata shi shiga ta zama ta sasanta tsakanin masu faɗa mutum biyu, da wanda yake ce an zalunce shi an ƙwace masa shanu, da wanda ya je yana garkuwa da mutane, a sasanta. Ni kan nakan kasa gane wa'annan malamai. A sasanta da wa? Qur'ani dai bai ce a sasanta da su ba. In dai Qur'anin kake faɗi, ya ce a yaƙe su. Qur'ani ya ce a yaƙe su. Ban ga da inda kake samun hujjanka. A'a, matsayin suna ƙabilanka kake wannan? A'a, matsayin kai ba ka da tausayi, matsayin kai ba su sace naka ba. Mutumin da zai je ya kwashe mutane wannan NYSC, dan Fulani ya tsalle dira a ruwan cikinsa, a cikinsa, In yana da wasu matsaloli.
Kana da ra'ayin cewar ba batun maganar sulhu da 'yan
Babu, ba za a yi sulhu ba. Duk gwamnan da zai yi sulhu da su, Allah ya isa tsakaninmu da shi. Ba za a yi sulhu da 'yan ta'adda ba. 'Yan ta'adda kashe su ake yi. Mutane ku je kuna ta kashe mutane, kun je ku buge waɗannan, ku ƙona waɗannan, ku kwashe. Wane ne zai ga an yi fyaɗe da uwarsa, ka ce wai ka yi sulhu da mutumin nan yana gani? Wane ne zai ga an kashe masa uba, uban an sai da dukiya an bashi, wai an yi sulhu a sake shi yana yawo kana ganin shi? Ka rage ka kashe faɗan? Ai duk mutumin da ya zalunci, ƙwace shi, a ƙwace makamin ake, a hukunta shi, a kashe shi ma.
Na'am, to honorable, ba ga wannan, mu shiga fagen siyasa, inda yanzu jam'iyyar ka ta APC tana ta samun tagomashi, wadda kusan za a iya cewa gwamnonin arewacin Najeriya kaf ɗinsu gwamnan ka ne kawai tilo wanda bai koma jam'iyyar ku ta APC ba, wanda shi ma ba mu san me hali zai ba a nan gaba. Ya zuwa yanzu ya kalli yadda tumbatsar jam'iyyar taku, anya ba ka ganin cewa wannan tumbatsar da ake ta yi ta iya yiwuwa gaba a iya samun wani wato farraka a cikin jam'iyyar taku?
To, wato ne mutane suna da saurin mantuwa, sai su dinga faɗin kamar sun manta, su ce APC tana ƙwace gwamnoni. Bari dawo da mu baya shekara 15 ko 16 baya. Sanda ya rage a yankin Yarbawa kaf, Tinubu ne kawai a AD lokacin Obasanjo. Sanda ya rage a arewa kaf, sai Borno da Yobe. Su ma Borno da Yobe sun zama parastatals ne under PDP. Abinda PDP dai take so shi suke yi. Sanda ya rage kakkaf kasan nan, Borno da Yobe da Lagos. Lagos tana AD, AD ma suka kashe ta sanda suka dawo AC kafin ta tafi ACN. Wannan suna ANPP, suna APP, sanda suka dawo ANPP. Kafin Allah ya kawo Janar Muhammadu Buhari, Aka yi merger, ya kasance Borno da Yobe sai Lagos.
aka yi merger.
Sai Anambra aka samu Ojukwu ya zo kafa fatinsa ta ce Anambra, wanda har yanzu ita take da AD, APGA.
APGA.
Har yanzu. To mutane sun manta wannan lokacin. Ba abin murna ba ne a ce mutane suna dawowa a zama one party system. Ba zai mana kyau ba. Amma abin da mutane ba su gane ba, na ji wani malami jiya yana cewa duk gwamnonin da suka tafi APC ba za mu zaɓe su ba sai Allah ya mana maganin su.
To me ya faru?
To APC kake faɗa da ita ko kuma adalci kake yi? Wa'annan da kake cewa sun ci amanan, lokacin da suke wancan fatin ba su ci amanan ba? Ai mutumin kirki in yana kowane fati ka zaɓe shi, ka bar maganan fati ka dubi mutanen nan da suke APC yau, mutanen nan ne fa da suke PDP jiya. Ba wai wasu ba ne fa, su ɗin dai, su ɗin dai tun 1999 su ɗin ne. Mutanen da suke AD yau, ADC yau, mutanen nan da suke APC nan ne, sai raguwan PDP. Ba wai wasu ne fa daban ba fa, ba wai wasu ne aka sake halitto ba fa. Waɗancan da suka hana ka ilimin dai su ne, waɗannan da suka hana ka tsaron su ne a AD, a ADC, su ne a APC. Waɗannan da suka hana ka ilimi su ne, wanda suka hana ka lafiyan nan su ne fa a gurin. Ba wai wasu ne daban ba. Yaushe zan zo misali, bari in ƙirga maka wanda suke ADC. Dattijon nan, Allah ya kara masa lafiya, David Mark. Har Senate President ya yi shekara 8 yana Senate President a PDP. El Rufai ya yi minista a PDP. Rotimi Amaechi ya yi gabana, ya yi speaker, ya yi gabana a PDP. Naja Muhammad ta yi APC, ta yi ANPP, ta yi APC.
Rauf Aregbesola.
Rauf ya yi AD, ya yi APC, yau yana ADC. Former Attorney General Cika Malami, Abubakar Cika Malami ya yi APC, ya yi Attorney General shekara 8.
Abubakar
Ya dawo ADC. Waɗannan mutanen nan dai da kace sun hana ka ilimin, su ne dai suke ADC. Idan ka dawo jam'iyyar PDP da za mu iya kusan cewa an hura wusai.
To ana dabdai tunda an tafi kotun koli.
Ba zan ce komai ba, saboda shi mai girma Bala Muhammad ina da mutunci tsakanina da shi. Kuma shawarar da na bashi
yi nasara ba.
Shawarar da na bashi, ba zan zo kan gidan TV in tsaya in ce ga shawarar da na bashi ba. Amma ba shi da ƙarfin da zai iya riƙe PDP shi kadai. Tana da ofisoshi 36 nationwide, don ƙarfin da PDP take da shi. Tana da ofisoshi a local government 774, tana da national secretariat wanda yanzu haka suna kulle. Ka ce kai kadai za ka iya biyan wa'annan secretariat albashi, za ka iya biyan state secretariat albashi, za ka iya biyan federal wa'inda suke national headquarters albashi har su yi muku aiki, domin ba wai fatin ba ai, saboda akwai ma'aikatan fati wanda ba 'yan jam'iyya ba ne, ma'aikatan fati ne. Yaushe za ka iya ɗaukan waɗannan ɗawainiya? Kuma ga dokan zaɓe wanda shugaban ƙasa tuni ya sa mata hannu. Duk jam'iyyar da bata kawo rijistan mambobinta a yanar gizo ba, ba za ta shiga zaɓe ba. Yaushe za ku je kuna maganar shari'a, ku yi ta maganar shari'a? Ba za ku dawo ku nutsu ku ce to, idan faɗan cikin gida ne, maimakon ku tafi Supreme Court, sai ku taru ku ce to, ɓangaren wane da ɓangaren wane, ku zo mu haɗu mu sasanta rigimanmu. Mu ɗirke rigimanmu. In shugabanci ne, ba a son wane, ba a son wane, a'a, ai abin da ya kawo aka yanke hukuncin ba ɓangaren Wike aka yi favoring ba. Dattijo Sule Lamido shi ya yi karan an hana shi tsayawa takarar national chairman. Kuma yana da dokan zaɓe ya bashi dama, dokan Najeriya ya bashi dama, dokan zamantakewa ya bashi dama. Kowa ya sani Sule Lamido bai taba shiga wata jam'iyya ba. Suka hana shi tsayawa, ya fito ya faɗa. Sai ya je kotu. Kotu ta ce a'a, ku tsayar masa da fom kuma ku bashi lokaci ya yi kamfen kafin ku yi zaɓe. Sai suka ki. Ƙin bin umarnin kotu babban laifi ne. Sai suka ƙi, suka je suka yi. Sai kotu ta ce abin da kuka yi a can bai yi ba. Kuka ce sam kun yi. Kuka daga Federal High Court ta ce ba ku yi ba, ku yi ba, dole sai kun je kun bi doka. Kuka ce a kun yi abin ku, ba mai shiga. In ba a sa kotu a tsakani, ba za ku dinga faɗa ba. Yau in ni ina Umar Gital yanzu in ce na je zan tsaya a national chairman na PDP, kuna da hurumin ku hana ni, kuna da hurumin ku kai ni kotu. Da farko za ku ce ga shi video clip nashi da yake kirarin shi dan jam'iyya kaza ne. Ba mu yadda ba, don haka ba za mu ɗauki wani wanda ba yadda da jam'iyyar mu ba ya zama. Amma dattijon nan Sule Lamido ya yadda da jam'iyyar, bai ta ma taɓa fita ba, duk abin da ake yana nan, kai kuka hana shi. Amma mutane suna ce ɓangaren Wike ya yi nasara. A'a, Sule Lamido dai ya yi nasara. Aka ce a je a bi dokan da dai sai an bar shi ya shiga. Yanzu abin da ya rage musu da maganar Supreme Court ɗin nan, ba ku da lokaci. A watan 4 nan fa za a yi primary election. Mu ɗin nan mu ne 'yan takarar. Yawwa, in ka zo ka ce za ka tafi kotu a waɗannan abubuwan, ba ka da lokaci. Sai ka dawo ɗan ɗakin ɗaya da ya rage, gobara ƙone gidanka, sauran ɗaki ɗaya da rage, ka ce wai kai ba za ka dawo ɗaki ɗayan nan ba sai dai ka je kotu, sai an biya ka hakkin kotun nan. Kuma ba ranar da ka je ranar za ta ce bam, je ka kai ba. A'a, sai a kai har Disamba ana shari'a.
ba
Yanzu sai ku dawo sai ku ce to, yanzu abin da za mu yi, tunda kotu ta rushe, yanzu mun dawo mun sa caretaker committee. Caretaker committee nan ta riƙe mana fatin nan har mu gama waɗannan abubuwan da muke ciki kafin mu kira convention. Ku rubuta wa hukumar zaɓe ku ce kafin mu kira convention. Yanzu fa duk wanda kuka tsayar takara a wancan, yanzu kamar na Ekiti da wasu, a gurin kotu ba 'yan takara ba ne. In dai Turaki ya tsaye da su, ba 'yan takara ba ne. To sai ku dawo ku riƙe ɗakin ku guda ɗaya. Ɗakin ku guda ɗayan nan ku zauna a ciki, ku yi maneji, ku gyara ta har ku samu ku gyara gidan gaba ɗaya. Amma in kun ce kotu, kotu, za ku yi ta tafiya kotu, ba alkalin da fa zai ya ce abin da kuka yi wa Sule Lamido kun kyauta. Ku hana shi, su ne iyayen jam'iyyar, ku hana shi takara, ai kaga bai yi ba. Amma in kuka bi yanzu ku lallabe shi saboda In kun je Supreme Court ɗin nan, ba abin nan za ku yi, ku lallabe shi, ku ba lallaba ba, ku ba shi haƙuri. Dattijo, eh, ka yi haƙuri, lalle ba mu kyauta maka ba, riƙe mana caretaker, ka shirya mana zaɓe. Shikenan, sai a zauna a shirya muku zaɓe. Bari dawo kan APC da kake faɗi. Duk waɗanda suke shiga, akwai wanda yake shiga baya da ruhin APC, amma ba yadda ya iya, ba yadda ya iya, saboda jam'iyyar da yake ba ta da cikin tsarin zaɓe, kuma ba za a iya kafa wata jam'iyya har ya cika waɗannan ƙa'idodin da hukumar zaɓe ta sa har ya tsaya takara ba. Gara ya je already wanda ta cika, tana neman fasinja mutum ɗaya za ta tashi, sai ka shiga ka tafi inda za ka tafi. Ba yadda za a yi. Misali, bari fara da Abba Gida Gida da wasu suke la'antarsa, suke ce ya ci amana, bai kyauta ba. In ya zauna a NNPP, masu NNPP ba su san wannan hula da jan abun nan biro a logonsu ba. Hukumar zaɓe ba ta santa ba. Hukumar zaɓe ta san wancan mai kayan marmari. Shi kuma yana ɓangaren mai hula da biro. Idan aka je hukumar zaɓe aka ce ba a san da shi ba, ya kai mata wannan, aka yi shiru, sanda aka gama kure abin da za ka ce ai kai wannan fatin da ka zo already ba ta exist, ga wanda take exist, kaga zai faɗi ba nauyi.
Kwarai da gaske.
Kaman gwamnan Adamawa, idan ya ce zai zauna ana rigima kullum, ta ci ta cinyewa, kowa ya san yana da alaka mai ƙarfi da su Wike. Ko da suka je taro a convention ya ce bai kamata a ce an kori waɗannan ba, ya fita. Kaman gwamnan Plateau, ba yadda za a yi a ce national chairman yana state ɗinka, tsohon gwamna yana da ƙarfi yana state ɗinka, tsoffin gwamna hudu, tsoffin gwamna hudu suna APC, ka ce za ka kara da su, kuma kai sabon shiga ne, ka ce za ka kara da waɗannan bayan ga national chairman, duka sanatocin fa APC, duka House of Reps APC, duka State Assembly APC, kai kadai ka ce za ka kara da waɗannan har da ministocin da suke gurin da sanatocin, ka ce za ka iya abin da ya fi maka sauki, tunda ana ce shiga mota Gombe Gombe, sauran mutum ɗaya, kuma za ka tafi Gombe. Kada ka ce bari in zauna jira wancan da ba kowa har in samu fasinja. Shiga wannan Da ya rage mutum ɗaya ka tafi.
da ya rage mutum ɗaya.
To akwai irin waɗanda suka shiga ba wai suna da ruhin jam'iyyan ba ne, ba yadda suka iya. Amma ban ji daɗi in ga malami ya hau mambari wajen wa'azinsa ya zo yana cewa mutane kada ku yi jam'iyya kaza, jam'iyya kaza ta cuce mu. A'a, ai wayanda suke wancan jam'iyyan su ne suka cuce ka daman bara. Su tsaya su dinga karantar da mu fa addini. Su bar maganan wannan siyasan nan da suka sa kansu, sun da sun shigo za mu yi zaɓe da su. Za mu tsaya da su, su yi zaɓe, su zo ga waliyai. Ga kuma Shegu, ga 'yan iska a fati, ga waliyai.
shaidu.
A zo a tsaya a zaɓe, a ce to wannan dai ya ce shi in ya hau ba zai yi muku sata ba, amma ya riƙe minista, ya riƙe darakta, ga irin abin da ya motansa ƙwaya ɗaya, yanzu yana da jibajibai kuma bai yi sata ba, account ɗinsa ba kuɗi. Ga wannan barawo ne, ya yi sata. Wanne ne za ku zaba?
Na to muna godiya, za mu je wata rabin lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin zai masu kallon mu. Shirin na shirin jaridu ke nake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun jin da muka karanto muku wasu kanun labarai daban-daban suka fito daga jaridu daban-daban a wannan safiya, inda muka shiga zagaye na biyu tattauna da bako, wato Honorable Umar Musa Gita. Da wannan lokaci za mu je mu numfasa, da zarar mun dawo kuma za mu buɗe muku layi, mu ba ku dama domin shigowa cikin shirin ku ba ku tofa naku albarkacin bakin dangane da irin labaran da muka karanto kana suka ja hankalin ku, ba tare da cin mutuncin juna ko kuma mai da martani akan kiran wani ba. Domin haka mu gudu tare mu kuma tsira tare. Amma kan kada ku nisa da akwatunan talabijin ɗin ku, za mu dawo nan ba da jimawa ba, a dakace mu.
Ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To wannan haka yake, madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun da muka kawo muku a fassarar shirin kanun labarai suka fito daga jaridu daban-daban a wannan safiya, inda yanzu kuwa lokaci yayi da za mu ba ku dama domin shigowa cikin shirin kai tsaye ku bayyana naku ra'ayin dangane da tofa albarkacin bakin ku akan irin labaran da muka karanto muku, kana bakon mu ya mana fashin baki a kansu. Honorable, barkanmu da dawa ta cikin shirin. Na'am, to alhamdulillah, idan muka kalli abubuwan da suke ta ƙara faruwa, kamar ka bayyana cewar gamsuwarka da yadda ita jam'iyyar APC, amma dai ka nuna cewar ita jam'iyyar APC komi mutane kamar wasu sun shigo ne kawai dai ba yanda suka iya cikin jam'iyyar don saboda irin rikice-rikicen da ke faruwa a jam'iyyunsu da irin rashin ko tabbas. To koma dai jam'iyyar taku ita ce mafi ala, tunda jam'iyya ce wadda ba ta da rikici irin nasu misali, ko kuma ba ta irin rikita-rikita na abin da ke faruwa na rashin tabbaci, ma'ana dai a komi za a iya cewa suna da tsari da dai makamantansu.
Ba zan ce wai jam'iyyar muna da tsari 100% ba fa. Domin in ka lura, tun da muka kafa jam'iyyar, yaushe aka je aka yi convention aka ce an zaɓi national chairman? Sai dai a ce a naɗa wani, a naɗa wani. Yanzu ne ake ƙoƙarin convention domin a naɗa. Oshiomhole ne ina tsammani kawai aka je aka taru aka ce an zaɓe shi. To ba wai gaba ɗaya 100% ba ne, amma mutanen da ke ciki da yadda tsarin ta ke tafiya, kaga ita ce zaka ga ba hayaniya sosai. Ba wai hayaniya ne kwata-kwata babu ba, amma babu hayaniya sosai. Akwai lissafi da kuma me ya kamata a yi. Ita PDP dama ai ta fi kowanne tsafta. Ita ta fi kowanne tsafta, wato da aka zo aka yi mata kutse. Kamar kana da layin waya ne, wani ya maka kutse. Idan ya yi kutse, kafin ka farka ya tara maka bashi, ya bata maka suna. Za ka wayi gari gaba ɗaya kai ka tashi ana ganin ka fanko, kuma wani ya bata maka suna, kai kana gani kaman kana tafiya. Domin wasu mutane duk abin da za su yi don su bata maka suna.
Bari mu ɗauki kira na farko a cikin shi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. To wani haka yake, masu kallon mu, shirin na sharhin jaridu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a cikin shirin, kun dai yadda muke kawo muku, muka kawo muku fasarar kanun labarai, kana bakon mu ya yi mana fashin baki. Ga lambar wannan aka akwatin talabijin ɗinku, kuna shiga cikin shirin kai tsaye domin ba da ta gudunmawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina? To barka da shigowa, mina na gudunmawar ka cikin shirin?
Maganar da honorable ya faɗa daidai ne, kamar shigowar su gwamnan Plateau da gwamnan Adamawa. Kar abin da ya faru da ɗan takarar jam'iyyar APC a 2019 ya faru da su, kar ya sake. Saboda haka yadda suka shiga jam'iyyar APC yana da kyau. Da su da har da gwamnan Kano, abin zai kare mutuncinsu da damar su a jam'iyya. Idan suka tsaya a jam'iyyar su din, tunda an yi kuce da jam'iyyar nasu, ba tabbas din dole Wannan gwamnoni sai sun shiga wahala. Kuma yadda suka yi, kuma bayanin da shi honorable ya faɗa, honorable ɗin ko ɗan jam'iyyar APC ne ma, gaskiya ya faɗa. Ya ce akwai tsari mai kyau a PDP, tukuna aka zo aka yi kushe. Wannan magana don da ya faɗa daidai ne. Sun fi APC tsari mai kyau.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum.
Wani haka yake, masu kallon mu, ga kiraye kirayen ku suna ta shigowa kuma ana ta samun tangarɗa na sadarwa, amma dai ga lambar wayar na aka kwata talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye ba da gudumawar dangane da wannan. Kamar dai mai magana na farko yana cewa daga to ga dai wani a bisa layi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Malam Fata, sunana Alhaji Bashir Tudun Wada Gombe daga na fadar jihar Gombe.
Barka da shigowa cikin shirin, menene gudumarka?
To, ni gudunmuwa ta batun maganar hauhawar farashi na man fetur ɗin nan. To, shi sa ita fitina Allah yake cewa wata fitina ta la tusibanna allazina zalamu
zalamu minkum khassa.
Ita fitina tana kwance kuma Allah ya tsine mai tada ta. To kaga dai wannan fitina ga can gunda ake yin ta, mu kuma ga fitinan ta zo ta shafe mu dumu dumu rana tsaka. Saboda ba da ba a tada fitinan ba da muna nan muna cikin kwanciyar hankali, man mu yana nan a yanda yake. To kaga wannan mun koma baya kenan. Saboda ko ba komai man nan shi yake ta'azzara komai. Dama abu biyun nan da mai da dala da sun yi motsi to sai ga kuma komai sai motsa. To tsakani da Allah mun kira za mu yi ga su 'yan kasuwa, don bisa al'ada da an ji kishin kishin ma misali mai zai tashi, sai ga duka gidajen mai ko a kulle ko daga ƙarshe a zo a kama kowa ya rinka yanka farashi abin da ya ga dama. To nan za mu kira su ji tsoron Allah, matuƙar an samu da sauƙi a sai da shi da sauƙi. Sannan kuma a wajen su ne muke ganin da an ci da an ji kishin kishin sai mu ji ƙari, amma da an ji kishin kishin sauƙi kuma ba ma ganin sauƙin a wajen su. To tsakanin da Allah ji tsoron Allah ta wannan ɓangare. Sannan kuma gwamnati ya kamata, tunda Allah ya mana wannan alfarman ga man a gida ga wajen tacewa a gida, to ya kamata idan kasuwar duniya ta fidda farashin ta, to ya kamata mu kuma farashin mu ya zama na daban, mu 'yan ƙasa mu samu sauƙi albarkacin komai a gida muke yi. Wannan kira kenan ta ɓangaren gwamnati. Su kuma 'yan kasuwa abin da bai zabura suka ɗauki kuɗinsu a wannan tsadan man suka je suka siyo ba, to su ji tsoron Allah, kayanka da yake cikin su to ka ci gaba da siyarwa mutane yanda yake, ba kuma dan ka ji kishi kishin mai ka face da cewa ai yanzu na je na ɗauko shi mai ya tashi ba. To duka mu ji tsoron Allah, muna cikin wata mai alfarma ne. Sannan kuma talakawa da kowa da kowa muna roƙon kowa ya ci gaba da addu'a a matakinsa da Allah ya bashi, walau ko kai kaɗai, walau wajen tafsiranmu, walau wajen sallah, walau wajen ɗaura aure, walau wajen suna, mu rinka amfani duka da wannan, mu rinka addu'a na cewa wannan fitina Allah ya sanya mana ita, Allah kuma ya tausaya mana. Da fatan a tashi lafiya.
Na'am, to muna godiya da wannan kira, kuma za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci alabashi don muka dawo kuma shirin zai masu kallon mu, shirin na shirin jaridu ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa. Za mu je hutun rabin lokaci, don muka dawo kuma shirin zai muka sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Yanzu kan ga wani kiran ma akan abisala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.
To lallai wannan shi ma ya rasa wannan kira. Masu kallon mu, saboda hali na lokaci, a nan da za mu ɗauki kira ɗaya zuwa biyu za mu karkare saboda kasancewar lokaci yana ta hararo mu. Ga lambar wayan da aka kwata talabijin ɗin kuna ya shigo cikin shirin kai tsaye. Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna magana da Lawal Abubakar Bodinga daga Sokoto.
To Bodinga, lokaci ya kure, ban sani ko kana biye da mu, idan kuma baka biye da mu muna cewa a yi haƙuri a tara da mu gobe saboda lokaci yana hararowa.
To alhamdulillah, Allah shi ba mu alheri.
To amin, muna godiya, Allah ba zumunci. To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin na sharhin jaridu kenan nake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Ga lambar na akwatin talabijin ɗinku, za mu ɗauki kira na ƙarshe a cikin shirin kasancewar lokaci ya kure mana, kuma muna ba ku haƙuri na ɗan tsaikon da aka samu wannan biyo bayan wasu abubuwan da suka sha ƙarfin mu, tare da fatan za ku ci gaba da kasancewa dukkanin shirye-shiryen mu wayannan kwanaki 10 na ƙarshe. Muna fata Allah ya datar da mu da bin alkhairin da yake cikinsa. A Honorable Kadeji, mai kira masu kiraye-kiraye da irin abubuwan da suka bayyana nasu ra'ayi, me za ka yi cewa kai?
Alhamdulillah, wato mutane ina tsammani tashan kunnan na wayar musu da kai, sukan fahimci menene aka dosa, me kuma ake ciki. A duk in za ka yi magana, to ka yi wa mutane adalci, ka dinga zama maganan ka ya zama kada ya zama mummunan magana, don baka san ko shine maganan ka na ƙarshe a rayuwanka ba. Ka dinga ƙoƙari kana magana mai kyau, domin zai yiwu daga kana maganan banza sai Allah ya zare ran. Kaga sai ka mutu da wani mummunan magana kake yi. To ka zama kana adalci wa mutane, ka daina abinda duk jiya nake korewa, mutane su dinga bautan jam'iyya ba mutane ba. Mutane su dinga duba mutumin kirki. In zan zai tsaya zaɓe zan zama muku masifa, ko kada ku zaɓe ni. Ku zaɓi wanda zai zama muku alheri. Ku bar maganan fati. Fati kamar mota ne kawai, mutane su zauna su zaɓi wanda zai zama musu alheri. Kasan nan namu ne. Yanzu gashi rigima ne a wata ƙasa ya shafi duniya.
Kwarai da gaske.
Yan Najeriya suna ganin Najeriya ne, a'a, duniya ne abin ya shafa, musamman Europe. Su ne abin ya shafa karar. Ai mu muna da alternative, ma'ana muna da yadda za mu sake yi, tunda muna da matatan mai kuma muna da man, kuma ba wanda ya sai zo ya hana mu haƙa. In duniya ya gagar tafiya, za a ce Dangote maza ka dinga tacewa ana rabawa cikin gida har a fita waɗannan lokaci. Duk abin da za a yi muna da yanayi. Ai da sun hana duk a samu irin waɗannan matatan mai din, yanzu kuma Allah ya kawo mana wani ɗan kasuwa ya yi. To duk abin da za mu yi mu gode wa Allah.
Kwarai da gaske. To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin na shirin jaridu ke nake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun ji tun farkon shirin kamar yadda muka karanta muku wasu kanun labarai tare da Habiba, inda kuma daga baya muka shiga zagaye na biyu tare da shi Honorable, wato Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa a gefe guda, kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Irin waɗannan batutuwa dai da muka tattauna ra'ayi ne na shi Honorable, wanda kuma bisa ya yi shi bisa doron adalci da kuma fahimta abubuwa da daman gaske, ba kamar yadda ake nuna abubuwa a kafafen watsa labarai cewar ana goyon bayan wani ɓangare ba. A shi Honorable yana fashin baki ne kai tsaye, ma'ana kowane ɓangare. Kuna jin wata rana in ya taɓo jihar Bauchi yadda yake wa jihar Bauchi, haka ya taɓo jam'iyyarsa ta APC. Kun dai ga jam'iyyar APC yake, amma ya ce jam'iyyar PDP tana da tsare-tsare da irin abubuwa da dai makamantansu. Tare da fatan za mu dinga fahimtar abubuwa yadda ya dace da dai makamantansu. Nan a daidai lokaci za mu ja linzamin shirin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 9 muna ɗauke da wani sabon shirin. A yanzu har yanzu dai muna ƙara kira ga sauran al'ummomi, akwai sauran abubuwa alkhairai na ɗimbin lada da za a iya ɗaukan kira, wato za a iya ɗaukan nauyinsu da dai makamantansu, musamman karatun Alkur'ani da kuma addu'o'i da sauran wasu abubuwa wanda ko bayan Ramadan ne za a iya ci gaba da sa su da dai makamantansu, da kuma wato a tallata hajojinku a wannan kafa da dai makamantansu. A madadin dukkanin abokan aiki da suka taya shirin zo muku, suna na Abdul Fattah Hassan na jagoranci shirin, sai kuma bakon namu Honorable Umar Musa Gital, wanda yake sani akan tattalin arziki, mai shiri da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Nake mana fatan mu kasance cikin koshin lafiya tare da fatan Allah ya sa mu sha ruwa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.